بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya mana arziki ya ba mu dama halattan wannan masallaci da wannan makaranta mai tarin albarka a wannan lokaci mai albarka a gaban waɗannan bayan Allah masu albarka. Fatanmu Allah ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, ya raba mu da faɗawa cikin kuskure ko son zuciya ko ƙarancin fahimta. A yau abin da za mu tattauna a kai shine abin da wato muna buƙatarsa sama da yadda muke buƙatar ruwan sha. Mu san shi, mu fahimce shi, mu kuma gane shi don mu samu tsira duniya da lahira. Shine abin da ya shafi wannan aƙida tamu. Sunan maudu'in lakcar ko muhadara da zan yi: sunna da Ahlus sunna. Sunna da Ahlus sunna. Duk wanda bai san kansa ba, to zai sha wahala a rayuwa. Haka kuma duk wanda bai iya yin bayanin shi waye ba ga mutane, to za su sha wahalar rayuwa da shi, ba su fahimce shi ba. Lokacin da jami'an tsaro suka kama ka, suna neman identification naka, ka yi bayanin waye kai, daga ina kake. Idan ka yi ragon azanci ba ka yi bayani ba, za ka sha wahala. Watakila idan ka yi bayanin wane ne kai aka fahimta kuma, sai a ce ka ai da ka sani tun farko da ka yi bayani. A irin wannan lokaci da muke rayuwa, ya ku yan uwana musulmi, muna da tsananin buƙatar mu san mu suwaye, kuma me aƙidanmu, kuma ina muka sa gaba. Wannan zai taimake mu. Idan an ce kalmar sunna, kalma ce ta Larabci, ana nufin wato asira da at-tariqa, hanya wacce take mai kyau ko mara kyau. Literal meaning na as-sunna shine hanya, amma wannan hanya za ta yi zamantowa mai kyau ko kuma mara kyau. An ciro ta ne daga wato as-sanan. A Larabci ana cewa as-sanan, ana nufin at-tariq. Ya zo a hadisi, manzo Allah ce: la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-quzzati bil quzza hatta idha dakhalu hushra dabbin la dakhaltumuhu. Za ku zo ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku cikin Yahudu da Nasara, ku watsar da karantarwar da aka muku ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ta sha'awar rayuwa irin ta Yahudanci, ku ta sha'awar rayuwa irin ta Kiristanci. Taku bayan taku suna ɗaga ƙafa kuna jefawa. Annabi ya ce da za su shiga ramin damo, da sai kun bi su kun shiga ramin damo. Ka tambayi mai farauta, zai gaya ma damo baya yin rami straight rami. Yanzu za ka ga ƙofar raminsa a nan, kai ta tono kana neman sa a can, ashe yana can gurin. Saboda mugun wayansa, kwana-kwana yake yi, ya shiga can ya kwana, ya shiga can ya kwana. Annabi ya ce idan zamani ya zo ƙarshe, za ku zo ku yi ta bin hanyar mutanen da suke gabatan ku, waɗanda ba mutanen kirki ba, Yahudu, amma sai ku yi sha'awar kun bi su. Yau gashi nan abin da Annabi ya faɗa ya bayyana, muna gani ‘ya'yanmu sha'awar suturar da za su sa, suna sha'awar Su sa sutura ba irin ta musulunci ba. Wani yau a gidansa mu'amalar da yake yi, bai yadda ya mu'amalanci iyalinsa da mu'amala islamiyya ba. Da yawa gashi nan abubuwa ana ta gani, sai dai Allah gyara mana halinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce: man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya raya wata hanya ko kuma sifar Annabi ta halitta ko ta ɗabi'a ko sirarsa kafin a turo shi da bayan an turo shi, wannan shine ake ce da shi as-sunna. A dunkule, ya koyan uwana, in kun lura kenan, wannan yana nuna mana shi Ahlus sunna wato yana rayuwa ne akan abin da Annabi ya ce ya aikata, sai ya aikata. Ya kamata ka ji wannan da kyau. Lokacin da ka danganta kanka da alkitabu wa sunna, to wannan yana nuna ka yadda ka miƙa wuya, ba za ka taɓa aikata wani abin da Allah bai ce kai ba ko Annabi bai ce kai ba a cikin bikinka, aure, zamantakewa, kasuwancinka, mu'amalarka, shige da ficenka, addininka, aƙidarka, sulukinka da manhajinka, komai naka kana jiran ka ce a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce. To duk wanda ya bi wannan hanya sai ya huta, sai ya zauna lafiya. Daman baka wayi gari kana bin wani ba. Shi yasa malamai suke cewa ba wanda ya fi kowa morewa da ƙungiya irin Ahlus sunna. Kowa yana danganta kansa zuwa ga wani shehinsa ko wani waliyin. Diddul iftiraq, kishiyar rarrabuwa kenan. Duk lokacin da aka ce Ahlus sunna wal jama'a, to su ne mutanen da suke haɗuwa akan gaskiya, ko da tsawon su ba iri ɗaya ba, ko yaran su ba iri ɗaya ba, ko garin su ba iri ɗaya ba, ko jam'iyyar siyasar su ba iri ɗaya ba.
Amma Alƙur'ani da hadisi ya haɗa su, so ba sa rabuwa. Wannan aƙida tana haɗa su a masallaci. Kamar yadda damar rayuwa haka take, za ka ga kana son wani, yana ƙaunar ka, ka yarda da shi, ya yarda da kai, amma kuma ya fi ka tsawo, ka fi shi gajarta, amma kun haƙura kuna rayuwa a haka. Ka yarda da wani, ya yarda da kai, amma matar ka ɗaya, shi kuma yana da mata huɗu, amma wannan bai sa kun rabu ba saboda kun samu bambancin ra'ayi a wajen aure. Ka yarda da wani, yana son ka, kana son shi, amma nau'in abincin da yake ci kai bai burge ka ba, baka son irin wannan, amma duk da kun yi haƙuri kuna haɗuwa da juna. To shi Ahlus sunna haka yake haƙuri, ya daure ya zauna da ɗan uwansa ko da sun samu bambancin ra'ayi akan wani abu. Ashe wannan yana nuna cewa dan mun ce za mu bi alkitabu was sunna, to ma iya samun bambancin fahimta akan wasu abubuwa. Abubakar da Umar ma an samu saɓani a tsakaninsu, amma kaji suna tare, dukkan sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ibn Taymiyya yake cewa aljama'atu hiya al-ijtima'u wa didduha al-furqa. In an ce Ahlus sunna wal jama'a, ana nufin haɗuwa akan daidai, kishiyarsa kuma rabuwa. Duk inda Ahlus sunna suke ba a san su rabu, kuma ba sa goyon bayan raba kai. Shi yasa duk abin da zai iya kawo muku saɓani, ku yi maza maza ku kore shi. Duk abin da zai zo ya sa kuna faɗa da junanku, kar ku goyi bayan shi. Wallahi ku yi ƙoƙari ku kore shi. A zauna tare, a yi mu'amala tare, wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai daɗi, amma akwai umbrella da take haɗa ku. Na'am, wancan unguwarsu daban, wannan unguwarsu daban, amma aƙidarsu ɗaya. Wancan masallacinsa daban, wannan ma masallacinsa daban, amma wannan bai raba su ba. Wannan makarantarsa daban, wannan makarantarsu daban, shi ma wannan ba ya nuna cewa sun rabu ba. Kamar yadda yanzu ba gashi duk mun zo mun taru anan ba, manufan mu ɗaya, amma rigunan mu ba iri ɗaya bane. Yanzu duk layin nan gaba ɗaya ba mai riga irin tawa, ko ba haka bane? Shi ma wannan duk layin nan gaba ɗaya ba mai riga irin tasa, ba mai hula irin tasa. Kaga mun yadda mun haɗu akan wani abu, ashe kuma wani abu zai iya raba mu. Hulunan mu ba iri ɗaya bane, agogon mu ma ba iri ɗaya bane, in ka duba takalmin mu ma ba iri ɗaya bane. To kuma ba mamaki abin da muka ci ma yanzu kafin mu zo nan ba iri ɗaya bane. Wannan in ya nuna wani abu, ashe yana iya nuna cewa duk da cewa muna tare muna son juna, akwai abin da zai iya raba tsakaninmu. Shi yasa faɗa da juna, habaici, ƙiyayya da kuma yarfan zance ba a samun sa a cikin Ahlus sunna. Idan ka ga haka ya faru, to an sa son zuciya, an sa ra'ayi. Ibn Taymiyya yake cewa wa in kana lafzul jama'a qad sara isman li nafsi alqawm almujtami'in. Ko da yake lafazin nan na jama'a yana nufin wato wani suna ne na mutane da suka haɗu akan wani ra'ayi guda ɗaya. Ashe kenan su Ahlus sunna suna haɗuwa ne akan manufa ɗaya. Me manufar? Alkitabu was sunna, alqur'ani da hadisi. Ba a yin addinin Allah da wani abu ba waɗannan guda biyu ba. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu wa ma siwa dhalika fa waswasu shayatin. Ilimi na gaskiya shine Allah ya ce, annabi ya ce. Duk abin da ba wannan ba waswasin shaidan ne. Kar ku yadda a bautar da ku da wani abu ba Allah ya ce, annabi ya ce ba. Duk zaƙin bakin malami da iya bayaninsa da sharhinsa da buga misalinsa, ya kawo aya, ya kawo hadisi, ya yi bayani. Amma mutum ya ce ai an yi mafarki an gani, ko malam wani ya ce mana kaza za a yi, mu waliyanmu kaza suka ce, a'a a'a, Allah ya ƙara wa waliyai daraja da ɗaukaka, ba hasada ake musu ba, amma Alƙur'ani da hadisi ya fi su. Idan an ce Ahlus sunna wal jama'a, asalinsu su ne salafu hadhihi al-ummati, magabatan wannan al'umma, min as-sahabati wat tabi'in alladhina ijtama'u 'ala al-haqqi. Cikin sahabbai su ne Ahlus sunnan farko, tabi'ai, almajiran sahabbai, tabi'i tabi'ina. Jama'a, duk wanda aka ce ya zo bi alkitabu was sunna, daidai yake da an ce masa ya zo ya addini irin na Alqur'ani da hadisi, addini irin na sahabbai, addini irin na tabi'ai, addini irin na tabi'i tabi'ina. To dan me yasa mutum zai zo yana faɗa da wannan da'awar? A'a, mu ba za a kawo mana sabon abu a zo a raba mu da abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna yi ba. Yanzu ana magana Allah ya ce, annabi ya ce, har kana da wani uba da wani kaka? Akwai maganar wani Da za a kawo yanzu fi sabilillahi, idan gwamna yana wuri, akwai wani kansilan da ya ishe tashi ya miƙe wai kaɗa rigarsa wai shi ma kansila ne? Ko maganar sama ana yi? His Excellency ya zo wuri? Ai ba a yin wannan magana. Kai, ciyaman na local government ma ba lalle ba ne ya zauna a kujerar layin kujerar da gwamna ya zauna, yana baya. To yaya za a zo ana magana Alkur'ani da hadisi, wani ya zo ya ce wai yana da wani malamin sa a gari kaza ko a ƙasa kaza, wai ai waliyin Allah ne, wai su ne suka san Allah? Ai darajar malami da ɗaukakarsa shine bi Alkur'ani da hadisi. Ku riƙe wannan, ku gina akan wannan, ita ce aƙida ta ƙwarai. Su Ahlus sunna su ne ahlut tawassut wal i'tidal. Duk lokacin da kaga Ahlus sunna, za ga tsaka-tsaki suke, ba su wuce gona da iri wajen zafin addini, sannan kuma ba sa sakaci. Khairul umuri awsatuha, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Tsaka-tsaki ne, ba wuce gona da iri. Manzon Allah yake cewa duk wanda ya tsananta wannan addinin, duk wanda ya tsananta wa kansa wannan addinin, wallahi sai addini ya rinjaye shi. Annabi ya ga wani mutum a zamaninsa ya yi bakance, ya tsaya a tsakar rana, ga azumi a bakinsa, ga shi ya ƙi ya zauna, ga shi ya ƙi ya shiga inuwa, wai saboda ya yi wa Allah alkawari zai wannan abin. Aka ce wancan fa? Sai aka gaya annabi, ai ga abin da ya yi. Annabi ya ce ku je ku ce ya dawo ya zauna, wannan ba addini ba ne. Ya mutum zai je ya jefa kansa a cikin rana, ya tsaya ya ƙi shiga inuwa, kuma ga ruwa ga azumi a bakinsa, kuma a ce ya dawo inuwa, ya ce ai yayi alkawari ne wa Allah kuma sai ya cika? Babu tsanani a cikin addini. Annabi ya ce rantsuwar da kai, ka je kai kafarata, ka dawo ka shiga inuwa ka huta. Ba tsanani a cikin addini. Manzon Allah wata rana ya zo wucewa a masallacinsa, daga gida zai shiga masallaci, sai tarar da wasu igiyoyi, igiya igiya an ɗaɗɗaura a masallaci, kamar ka ce a rufin masallaci. Sai ya ce wannan igiyar fa me ake da ita? Sai aka ce ai ya manzon Allah, ai iyalinka ne, ɗaya daga cikin iyalanka ne take tashi da daddare tana sallar dare, ta ɗaura wannan igiyar ne don saboda wai in bacci ya kama ta, ta ɗaure wuyanta don kada ma ta yi bacci. Annabi ya ce yanzu bin Allah ake nufi da wannan aikin? Sai ya ce to a kwance igiyar. Li yusalli ahadukum nashatahu, kowane ɗaya daga cikin ku zai yi sallah qiyamul layli, yayi iya nishadin sa, iya abin da zai iya yi. Me na takurawa kai? Me na zuwa ka ɗaure wuyanka da igiya wai dan kada kai bacci? Wa ya saka kai? Iya wanda zaka iya yi, Allah sa mata albarka. In yau bacci ya dame ka, kai raka'a ɗaya, biyu, uku, wanda ya sawwaka, shafa'i da wuturi, ka kwanta kai baccin ka. Wa inna li nafsika alayka haqqa, gangan jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Lafiyar jikinka, ba sai da lafiya zaka bauta wa Allah ba? To Allah baya son abin da bawa zai ya tsananta wa kanshi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin wisal. Abin da ake nufi da azumin wisal shine in ya ɗauki azumin, in an zo shan ruwa yau ba zai sha ba, sai ya jona, gobe ma ba zai sha ba, sai ya jona, sai ya jera kwanaki baya shan ruwa, baya sahur. Haka Annabi yake. Wasu sahabbai suka jona suka ta bin sa, sai ya ce da su inni lastu ka hay'atikum, ni fa ba irin ku ba ne. Fa inni ut'amu wa usqa, ana ciyar da ni, ana shayar da ni. Yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. So na ba ku doka, daga yau idan rana ta faɗi ku karya azumin, ku sha ruwa, kar ku biye ni. Yanzu shi Annabi ana ciyar da shi, ana shayar da shi, ko dai a sa masa ƙoshin, ko mala'ika ya kawo mai abincin ya ci. Kai kuma baka da mala'ikan da yake zuwa, to ya zaka ce zaka kwatanta kanka da Annabi? Annabi ya hana su yin wannan azumin wisal din. Saboda me? Dan ya nuna maka addini akwai sauƙi. Ba wanda ya ce ka ɗauki makami ka je ka kakkashe mutane, wai dole sai ka yi addini a take. Wa ya ce maka? Sai da ka'ida, sai da iko, sai da doka. Ba wanda ya ce ka je ka kashe kanka don saboda kana rayuwa a ƙasar da take ba a ɗabbaka shari'ar musulunci, ba a addini. Ka yi haƙuri, wataƙila ba lalle ne shari'ar musuluncin sai ta zama a zamaninka ba, wataƙila lokacin jikokinka ne za a yi shari'ar musuluncin. Kai dai ka yi iya abin da za ka iya yi. So idan kun lura, ashe addini yana nuna mana mu zamanto ummatan wasata, Litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ahlus sunna su ne masu tabbatuwa akan alkitabu was sunna wal ijma'. Alqur'ani dai ba magana, kullun suna kan shi. Sunnar Manzon Allah ita ce shari'arsu, da ita suke rayuwa, da ijma'in malamai ba sa fita daga kan wannan. Kenan duk abin da za a ce su yi, to suna neman aya ko suna neman hadisi ko suna neman maganan malamai. Salati ne, tasbihi ne, zikiri ne, wata ibada ce za a yi, to lalle a samo dalili daga alkitabu wa sunna. Kar wani ya baka wani salati ya ce ka je ka karanta ya fi Alkur'ani sau 6,000, sau 7,000, sau dubu kaza. A'a, babu wani salatin da ya fi Alkur'ani a duniya. Babu wani zikiri, ba wani abin ambato da zaka karanta shi da ya fi Ƙur'ani lada. Dan shi ne Annabi ya faɗa ƙarara da bakin da baya ƙarya, ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya, harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. Yanzu in ka ce bismillahi, kaga ba'un lada 10, sinun lada 10, mimun lada 10, bismi kawai lada 30, alifun ɗin nan lada 10, lamun lamun ɗin nan na lallan lada 20. Kaga ga 30, ga 30, 60, ga ha'un 70. Bismillahi kawai Allah zai sa a rubuta ma lada 70. Ko yanzu ka zo tashi ka ce bismillah, Allah zai rubuta maka lada 70. Akwai wani zikiri da za a baka a ce ya fi Ƙur'ani? Me yasa mutane ba su hankalta? Afala taqilun? Kuma zikirin ya zamanto a mafarki aka same shi ba. Da aka bi chain of narration din, sai aka dire kan wani malami ne ya kwanta ya yi mafarki wai aka bashi. Annabi kafin ya bar duniya a Hajjatul Wada'i, sai da ya tara sahabbai sun fi mutum 100,000, ya miƙe akan abin hawansa ya ce, yau na gama muku bayanin addininku. Ya ce, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, wataƙila.
Tafkina, tafkin manzon Allah ɗin nan shine idan ka je, duk wanda ya sha ruwa a cikinsa baya yin ishi ruwa har abada. Duba ishi ruwan kiyama. Ya ce ina tsaye zan hango mala'iku suna dukan wasu mutane, suna koransu daga tafkina. Duka bulalan mala'ika fa ba ta da daɗi. Annabi zai tafi yana ummati, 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 al'ummata ce, al'ummata ce, al'ummata ce, ku ƙyale su. Mala'ikun za su ce da shi, fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkiro bayan ka ba, baka san me suka kirkira. Ku ji fa, innovations, bidiyoyi da suka kirkira bayan ka. La tadri madha ahdathu ba'dak fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun canja addinin, sun bata shi, sun shigar da ra'ayi da son zuciya irin nasu. Abinda ka mutu ka bar su kace su yi, ba shi suka yi ta yi ba. Sallar da kace ayi, ba ita aka yi ba. Azumin da kace ayi, sun ɓaɓɓata shi, sun shigar da bidiyoyi. Sai lokacin da suka ga dama za su ɗauki azumi, lokacin suka ga dama za su sauke. Annabi ya ce to in dai haka ne, fasuhqan, fasuhqan, fasuhqa, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni. Ka wayi gari kana musulmi, kana gadara kana musulmi, an maka sallah ana Allah ji kanshi. Ka wayi gari ka je tafkin annabi zaka sha ruwa, an kore ka. Akwai tashi hankalin da ya wuce wannan? To wannan shine illar bid'a, yan uwana. Shi yasa duk wanda kaga yana faɗa da Ahlus sunna, wallahi bai fahimci addini bane. Shi fa Ahlus sunna fa, shi fa cewa ya kar abauta Allah da komai, abauta Allah da abin da yake so, abin da Qur'ani ya faɗa, abin da hadisi ya faɗa, haza wassalam, period. To me yasa zaka faɗa da shi? Me yasa zaka yi gaba da shi? Me yasa zaka yi kiyayya da shi? Me yasa kake da sha'awar ka kawo mutane wani abu daban wanda annabi bai zo da shi ba? Ahlus sunna suna girmama alkitabu was sunna. La ya'khuduna illa ma kana sabitan an rasulillah. Ba sa karɓan wani abu sai abin da suka san ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa salafu salih da magabata na ƙwarai. Duk abin da babu shi a lokacin annabi, ko manzon Allah bai yi bayaninsa ba, sahabbai ba su yi bayaninsa ba, tabi'ai ba su san da shi ba, tabi'i tabi'i da ba su san da shi ba, wallahi ba zai taɓa zamantowa addini ba da kyansa. So salatin da suka baka, da zikirin da suka baka, da wuridin da suka baka, to sai ka je ka bincika yana da rijista a ofishin annabi. Was it stamped by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya buga mai stamfi daga ofishinsa, ya yarda da shi? Kun ga akwai abubuwa farare masu yawa, amma ba kowane farin abu ne belbela ba. Lokaci ya kawo mu mutane da yawa suna da awan cewa su musulmi ne kuma suna kan addini, amma unfortunately ba sa kan addinin na gaskiya. Ra'ayinsu shi suke kiran mutane a kai su bautar da shi, su bautar da su. Yan uwana musulmi, daga cikin sifofin Ahlus sunna, don ka gane kanka kana cikin jirgin ko baka ciki, duk inda Ahlus sunna ke yana himmatuwa da aƙida ta musulunci, kyakkyawan ƙudiri, creed na musulunci, bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da kowa ba wajen bauta, yadda cewa annabi Muhammad shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikake daga Allah, amintuwa da wannan a aikace da kuma baka. Shirka a nisance ta, bautar wani Allah a nisance shi, bid'a a guje ta. Bid'a yi wa annabi kishiya kenan. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa man ibtada'a Fil Islami bid'atan, duk wanda ya kirkiro wata bid'a a cikin musulunci, abinda babu shi, ya ce sai an yi, ya kira mutanensa ya ce a yi, faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. To kamar yana raya cewa anna Muhammad ya ha'inci Allah ne. Subhanallah. Duk wanda ya zo da wani abu kenan, directly ko indirectly, yana gaya wa mutane Annabi was not successful akan da'awarsa, saboda ya bar wani abu mai muhimmanci. To ya aka yi ka kawo mutane wani salatin da Annabi bai yi shi ba? Ya aka yi ka ba wa mutane wani zikiri da manzo Allah bai zo da shi ba? Ya aka yi ka kawo mutane wata sallah wanda Annabi bai san da ita ba? Duk azumi sai an zo kullum ana raba mutane sallah, wai sallar ranar 1 ga watan Ramadan, sallar ranar 2 ga Ramadan. Kullum akwai limaman da suna da wannan ƙoƙarin na yada wannan bid'ar, suna gaya mutane a loudspeaker, yau 1 ga wata, yau za a yi sallah raka'a kaza, kowace raka'a za a karanta kul huwallahu 333. Kai, a wannan zamanin? A'a. Da ƙarshe kuma a ce duk wanda ya wannan ya kammala, Allah zai ba shi ladan annabi 70. La ilaha illallah. Yanzu duk wahalan da annabawa suka yi gaba ɗaya a rayuwarsu, a ce wai ka zo za ka yi wata sallah ko wani zikiri a baka ladan annabi 70, ba wai annabi ɗaya ba, annabi 70 zai shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da Annabi Muhammadu. Ka ji ba, wai kafaɗa suna gugar kafaɗa Annabi saboda tsabar yayi zikiri, yayi salatin da suke so yi. Haba malam, ko kwakwalwar majina ce da kai, bai kamata ka yadda da wannan karatun ba. In dai ba kana tafiya ba ka san ina alƙiblar ka take ba, bai kamata ka aminta da wannan hauragiyar da hayaniya da tatsuniyar banza mara amfani ba. To ya za ka samu kuɓuta daga wannan hayaniyar? Idan kana sauraron malaman sunna, su ne za su wayar maka da kai, a baka karatu, wayayyen karatu, tataccen karatu. Duk malamin sunna sai ya hana idansa bacci, ya tace fiwa karatun zai baka. Hadisi mai rauni ma bai zai gaya maka shi ba, kuma authentic magana amintacciya wanda kawai directly zaka bauta Allah ka shiga aljanna da shi zaka samu. Ba wani maganar mafarki, ba wani maganar tatsuniya, ba wani maganar karama wane wane wane, babu. Kawai a gaya mutane hakikanin addini directly su je su bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. In mutum ba shi da wannan rariya, to zai sha wahala. Ku sani cewa aƙida ɗin nan ita ce tushen komai. Ba shirka, ba bautar wani Allah, ba bautar kabari, ba faɗuwa a kira wani ba Allah ba. Duk wanda wani abu nasa ya lalace, ya kira Allah. In mota ne kata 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 za ta faɗa rami da kai, a ji kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya ce, alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Haka Allah ya ce. Bayan Allah na ƙwarai su ne wanda Allah suke kira sun shiga matsala. In ka yadda suka raba ka da kiran Allah suka baka sunan wani, sun kai ka sun baro. Ka kira Allah kurum, kuma wallahi ya ishe ka. Yanzu misali, mutum ne zai zo abu ya same shi a nan garin Mina, ya zo zai faɗi, sai ya ce maka shehu. Ba mu sani ba shehun wanne daga ciki. Ka san shehun nan suna da ɗan dama. Mu dai a nan Najeriya muna da Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ma ana kiransa. Akwai kuma Shehu Tijjani, akwai kuma Shehu Abdulkadir. Waɗannan su ne dai prominent shehunai da ake kiransu mu dai a nan. A sauran ƙasashe kuma akwai wasu shehunan wanda ba a ma san da waɗannan ɗin ba kuma. Ai ƙwarai da gaske. To wa kake kira? Akwai Inyasi. To wa kake kira? To kaga ashe waɗannan shehunan gaba ɗaya fa sun mutu. Duk tsiyarka kayan da sun mutu, suna can a kabarrukansu. Allahu a'lam. Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani akan abin da suke da shi a wajen Ubangiji. Amma muna kyauta musu zato. To don me za ka kira su, kai kana nan, ka kira wani da yake wata ƙasar daban, kuma yana cikin kabari yana kwance? Dan Allah ɗan uwana, da wanda yake kabari da wanda yake waje, wa yake fi buƙatar taimako? Na kabari wallahi, dan shi ne yake da buƙatar kai masa addu'a.
Ka roƙa masa Allah, Allah ya yafe masa. Kai yanzu kana da damar da zaka dan ƙara nafila, kai sallah, kai salatin annabi, ka nemi Allah ya yafe ma ko? Kana da ƙarfi, Allah ya baka sauran numfashi, shifa komai nasa fa ya tsaya. Yanzu ne addu'a ka za ta yi mai amfani. Idan manzon Allah kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya je ziyara ya mun sallama da salati, kuma ya ce idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka roƙa ka roƙi Allah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah shi shi kadai. To yaya wani malami ko wani shehi zai zo ya ce maka wai ka kira shi? In akwai wani mutum da ya kamata a nemi taimakonsa, ai annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za su ce ka kira Muhammadu ba, sai su ce ka kira malamin su. So wannan ba daidai ba ne. Ahlus sunna suna kula da aqida, shi yasa kaga lafazin as-sunna ɗin nan ya zo a littattafai da yawa. Malamai suna ambatan as-sunna suna nufin aqida, su ambaci as-sunna suna nufin al-aqida. Kamar yanzu misali akwai littafin as-sunna na Ibnu Abi Asim, sunansa as-sunna. Sai ka ɗauka idan ka je littafin za ga bayanin sunna ne kanwar farilla. A'a, bayani ne akan aƙida tsagwaro. Akwai sharhu sunna na Imam al-Barbahari, shi ma idan ka shiga za ga masail ne aqdiyya a ciki, matsaloli ne na aƙida a ciki, saboda tsabar sunna ɗin tana da alaƙa da aƙida. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ba da labari a cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa sha'anin al-musannifina fil aqaidi al-mukhtasara, malaman da suke rubutu akan littattafai da abin da ƙananan littattafai da ya shafi harkar aqida, ala mazhabi ahli sunnati wal jama'a, akan mazhaba ta ahli sunna wal jama'a, an yadhkuru ma yatamayyazu bihi ahli sunnati wal jama'a anil kafiri wal mubtadi'in. To sai ga littattafan nan suna bayani yaya ake gane bambancin ahlus sunna wal jama'a, ya ake gane kafiri, ya ake gane dan bid'a, bambanci tsakanin ahlus sunna da ahlul bid'i wal ahwa. Haka za ka yi ta gani a cikin littattafansu, saboda suna himmatuwa da babi da ya shafi babin aƙida. Ya ce za ka ga suna bayani akan cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, Alƙur'anu kalamullah ghairu makhluq. Wannan babi ne na aƙida. Yan uwa musulmi, ku yadda cewa Alƙur'ani maganar Allah ne, Alƙur'ani sifar Allah ne, Alƙur'ani fa ba halittar Allah ba ne. Wacce bishiyar halittar Allah ne, wannan mutumin halittar Allah ne, wannan takardar halittar Allah ne, amma Alƙur'ani, lafazin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, wannan fa ba halittarsu aka yi ba, sifa ne na Ubangiji. Implication din shine in ka ce Ƙur'ani halittarsa aka yi, to kenan kana cewa mutane wani ɓangare na Ubangiji halittarsa aka yi. Allah kuma wanda ya sai ce ga wanda ya halicce shi, shine alkhaliqun ai, shine mai halitta. Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu? Yanzu wanda yake yin halitta daidai yake da wanda baya halitta? Ba ɗaya ba ne. So aƙida ce ta ƙwarai ka yadda cewa Ƙur'ani sifar Allah ne, ba halittar Allah ba ne. Da wannan malamai suka sha wahala, su Imam Ahmad aka yi masa duka, aka yi ta sumar da shi, saboda kawai bai yadda ya ce Ƙur'ani halittar Allah ba ne ba. Imamu Shafi'i shi ma an sa shi a gaba, za a ba shi kashi, za a daka shi. Ya ce wa Imamu Ahmad, gaskiya ni fa bulalin da ka ɗebe su ka iya ɗauka ka jure, gaskiya ni ba zan iya ɗauka wannan bulalin ba, ni zan yi tawili gaskiya. An tara jama'a, aka ce dole sai sun yi bayani, saboda malaman bid'ar wancan zamanin suna ta yaɗawa cewa Ƙur'ani halittar Allah ne, malaman ahlus sunna kuma sun ce Ƙur'ani sifar Allah ne. To shine Imamu Shafi'i ya ce da aka zo taro a gaban sarki, sai ya ce ya jama'a a kula. Ya daga hannunsa aka yi ce, Attaura, Linjila, Zabura, Alƙur'ani.
Ya ce hazihi makhluqatillah, waɗannan Allah ne ya halicce su. Aka ce to yayi yayi, je ka zauna ka ci. Ka san me yake nufi? Attaura, Linjila, Zabura, Ƙur'ani. Ya shiru, ya ce hadhihi, waɗannan 'yan yatsun halittar Allah ne. Shi Imamu Ahmad saboda ƙarfin imaninsa da juriyarsa ma, da ya zo kawai cewa ya sam, ya ce ya za a yi wannan taron gaba ɗaya yanzu in ce musu ƙur'ani halittar Allah ne, in na mutu da wani ansa zan ba Ubangiji. Ya ce ƙur'ani sifar Allah ne. Suka kama shi suka yi ta dukansa sai da ya suma. Suma wallahi suka sumar da shi malam. Ka je karanta kisar Imam Ahmad da yadda ya sha gwagwarwaya da sarakunan na su Mu'tasim, su Ma'mun, su waye da sauransu. Kenan ina faɗin wannan ne saboda ko da wata bid'a za ta bullo daga baya, mu dai yanzu ba mu da wannan bid'ar a nan ƙasar. Ku gane yana cikin aƙidar Ahlus Sunna cewa Alƙur'ani sifar Allah ne, dan kuma maganganun Allah ne. A tabbatarwa da Allah yana da sifofi, kuma Allah za a gan shi a ranar tashin alƙiyama. Aƙida ce ta Ahlus Sunna ka yadda za a ga Allah kiru da muzu, ganin annaban tsohuwa, sai dai ba kowa zai gan shi ba. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskokin ranar tashin alƙiyama suna cikin ni'ima, suna cikin yalwa, za su ga ubangijinsu. Yarahu almu'minuna bighairi kaifin wala tashbihin wa darbin min misali. Muminai, kaji sai aka ce muminai, ba musulmai ba, muminai. Ka san daraja ce guda biyu: ka zama musulmi darajar farko, babban daraja ka zama mumini. Duk mumini musulmi ne, amma ba kuma duk musulmi ne ya kai matsayin mumini ba. A cikin mu mutane akwai muminai, akwai musulmai. Imani mataki-mataki ne, kuma aikinmu ma ya nuna. Kai kanka in ka ga wani kasan ya fi ƙarfinka, ba za ma ka kwatanta kanka da shi ba. A ibada dai ya tsallake ka. To za su gan shi a ina za a gan shi? Za a ga Allah a ranar tashin kiyama a aljanna. Lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna suna cikin ni'ima da jin daɗi, za su yi kira su ce, ya Ubangiji, ka yi mana alkawari cewa bayan ka samu a gidan aljanna za ka ba mu wani abun da yake ya fi aljanna daɗi, shine ganinka. Ya Allah, muna so mu ganka. Kenan bayan ɗan aljanna ya shiga aljanna, dole sai ya ji yana buƙatar wani abu guda ɗaya, shine su ga Allah, samu yardarsa. Idan ka shiga aljanna in baka ga Allah ba, eh, kana cikin aljanna, kana cikin ni'ima, amma fa da ɗan saura. To sai Allah ya ce gashi nan zai zo, zai yi tajalli, zai bayyana. Duk wanda yake rasa sallar la'asar to ba zai ga Allah ba a ranar. Za a musu hijabi a rufe su. Sun rasa sallar la'asar akan lokaci. A rayuwarka baka kula da la'asar, hukuma.
Hankali kuma ku rayu har abada ba ku fita a cikinta. Khuludun bila maut, ku tabbata babu mutuwa. Akramaka Allah, ita kanta mutuwar fa a kiyama Allah ya gama hisabi, nasi ya zo cewa za a ɗauko ta gaba ɗaya, a kawo ta a gaban halitta, a kwantar da ita, a sa mata wuka, a yanka ta, a ce ga mutuwar an kammala da ita. Dan wuta za ka dawwama a cikin wutarka dan ba mutuwa. Dan aljanna za ka dawwama a gidan aljannan ka, dan daman aljannan an shiga ba a fita ai. To wannan bayanin da ne na ganin Allah, akwai 'yan aljahmiyatul mu'tazila, 'yan bid'a ne, su ba su yadda za ga Allah ba. Aka zo wannan aya, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, sai suka fassara ayar wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira ay ila rabbiha muntazira. Suka ce wasu bayan Allah za su jira Ubangiji, ba za su ga Allah ba. Ahlus sunna suna yi wa mutane bayanin Allah yana da sunan naki, yana da sifofi, al-asma wa sifat, al-wa'd wal wa'id. Sannan suna yi wa mutane bayani akwai narkon azaba, akwai kuma ni'imar Allah. Haka abin yake, a yi bayanin tsanani, a yi bayanin alheri. Sannan kuma mumini baya kafircewa saboda ya aikata zunubi. Akwai waɗanda kana aikata zunubi guda ɗaya sai a ce ka zama kafiri. To a aƙidar Ahlus sunna, mumini dan ya aikata laifi baya zamantowa kafiri. Yanzu kamar khawarijawa, kana yin ƙarya ka ridda, da kayi ƙarya sai dai kai ƙara kalmar shahada sabuwa. Zunubi ƙarami yukhrij anil milla. Su Ahlus sunna ba haka ba ne. Su zai iya yiwuwa mutum ya aikata zunubi kuma ya istighfari. Sannan su a wajensu waɗannan khawarijawa, idan mutum ya aikata wannan zunubi zai iya dawwama ma a cikin wutar jahannama dama. Duk wani zunubi da ka sani irin waɗannan shin kaba'iran zunubai. Ahlus sunna suna tabbatarwa mutane falalar halifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, baya su su ne manya-manyan sahabban Annabi da kuma sauran sahabban manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Amma 'yan shi'ar Rafida su kuma aikin su tsinewa da la'antar sahabban Annabi. To kaga bambancin Ahlus sunna da 'yan shi'a, bambancin Ahlus sunna da khawarijawa, bambancin Ahlus sunna da jahmiya da mu'tazila. Duk Ahlus sunna za ga yana son sahabban Annabi. Duk Ahlus sunna za ga yana girmama Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Amma ɗan shi'a za ka ga asuwakinsa shine ya kira waɗannan sahabbai tsine musu albarka. Hashi nan ana aikata a ƙasar nan muna gani. Shi yasa Allah ya ɗora musu abin da ya ɗora musu na kaskanci da tozarta wannan a nan duniya kafin ma a je lahira tukunna. Mutum ya buɗe bakinsa ya zagi Abubakar. Yanzu kai ka ce mutane Abubakar kafiri ne, kai kuma sai ka zama musulmi?
Gaskiya.
Idan dai Abubakar ya zama mutumin banza, to kai ko ya aka yi ka zama na kirki? Da wani certificate ka zama na arziki? Abubakar ya zama mutumin banza. Yaya za ku yadda a tsine muku bayan Allah na ƙwarai, kuma mutumin nan ya zo yana rayuwa a waje ya ce muku wai shi shine na kirki? Ya za ku yadda da wannan zaurancen da wannan shirman? To shi yasa Ahlus sunna duk inda suke suna girmama sahabban Annabi. Wa nuhibbu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu, wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum wa la nadhkuruhum illa bi khairin, wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum.
Ibn Abil Izz al-Hanafi yake cewa muna son sahabban Annabi, duk ahlus sunna yana son sahabban Annabi. Yace son sahabban Annabi addini ne, imani ne, ihsani ne. Kin sahabban manzon Allah kafirci ne, zalunci ne, wuce gona da iri ne. Kuma mu ba ma ambatan sahabban Annabi in ba da alheri ba. Wala nazkuruhum illa bi khair. Duk inda ahlus sunna yake, inda ka je kira sahabi to alheri zai faɗa. Amma dan Shi'a idan ya kira sahabi sai dai ka ji ya zage shi ko ya ɓata sunansa. Mai bakin kaya, mai bakin zuciya, mai muguwar ɗabi'a. Yaya mai hankali zai yadda a ce masa mata Annabi karuwa ce? A'udhu billah. A wurin yan Shi'a Nana Aisha karuwa ce. Zagaye ake ana muzahara, sai a ɗauko karya, sai a samu irin fentin nan da ake fesawa, sai a rubuta sunan Aisha a jikin karya, a ɗaura mata igiya ana dukanta ana cewa Aisha. A ƙasan nan akwai inda aka zo wannan zagayen muzahara ranar Ashura ɗin nan, aka ɗauki ƙaton jaki baƙi mara fasali, aka samu fenti aka rubuta Abubakar a jikinsa, aka rinka dukansa ana koransa, saboda su nuna muku cewa ba sa son sahabban Annabi. Yanzu waɗannan mutanen dan an je an rushe musu gida ko an je an ɗaure su ko an yi mai, har za kana da wani lokaci za ka wata, "Oh, they are also Nigerians, we have to respect them, respect their religion." You are very stupid. Baka san ma me kake yi ba. Yanzu akwai wata kima ga mutumin da zai buɗe baki ya zagi Abubakar kuma kana ganin kimarsa? Aisha ɗin nan fa aka tambayi manzo Allah aka ce a duk duniya wa kake so? Hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Amr. Manzo Allah yake cewa Aisha. Ka ji ba? A duk duniya wa kake so? Yace Aisha. A cikin maza fa? Yace Abuha, babanta. Zalika fadlullah yutihi man yasha. Wannan shine falalar Allah da Allah yake ba wanda ya ga dama. Mutanen da suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya dan addinin ne ya ɗaukaka. Annabi ya hura kuge ya ce a zo a taimaka a yau addinin Allah aiki. Abubakar ya je tattaro gaba ɗaya abin da ya mallaka da jarinsa da kadararsa duk gaba ɗaya, ya zo gaban manzan Allah ya rubuta ya ce gashi nan na bayar saboda Allah. Annabi ya ce da shi mai ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzan Allah, taraktu lahum Allah wa rasulahu. Annabi ya kada kai, ya san imaninsa ya kai. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya taho yana murna, shi kuma ya raba dukiyarsa kashi biyu, ya kawo, yana ganin ya fi kowa, yana ga ya wuce Abubakar. Ya ce Abubakar me ya bayar? Aka ce Abubakar komai ma ya bayar gaba ɗaya duka. Ya ce tab, daga yau ba zan sake jayayya da kai ba, ka fi ƙarfi na. Imanin kuma mataki mataki ne. Yanzu nan an tashi neman fi sabilillahi, wani yana da 10,000 a jihunsa zai iya rufewa ya dunkule ya bayar da ita lafiya kalau, ya kwana yana murna ya bawa Allah 10,000. Kai kuwa idan ta kuskure wajen zarowa ka ɗauko ka bayar, ina jin cewa za ka yi wanda ya gayyace ni wa'azin nan ma Allah isa, saboda ka yi kuskure ka bayar. Ka san wai wani ne wai ana neman taimako a masallaci, ya aka yi shi dai a iya tunaninsa a can gefen akwai canjin waya, wannan katin waya da ya saya ya dan bar sauran ₦50 ce ko ₦20, ya tabbatar a nan ne, can kuma akwai yan dubu ɗaya ɗaya. To da ya zo an zo neman taimako fi sabilillah, ya aka yi shi a iya saninsa ya ɗauka ₦50 ne ya ɗauko ya bayar, ya miƙa hannu ya zaro, bai duba wai irin ai mai takawa ne shi mai tsoron Allah, ka san haka wasu suke, sai a dunkule, kawo kai matso da kwanan kai, a matso da shi sai ya jefa a ciki. Ya jefa, da ya koma gida ya cire rigarsa.
Yawwa. Zai gane kuna.
Yana dubawa sai ya ga cewa ashe 1,000 ya cire ya bayar. Sai ce ka, amma mai neman taimakon na ya cuce ne yau. Bashi kawai, bashi kawai, bashi kawai. Amma mai neman taimakon nan ya cuce shi. Kamar ya mai neman taimako ya cuce shi, bai yi niyyar ba da 1,000 ba. Wallahi wani ana ba da labari malam Allah ya sayi.
Ya ce Allah ya isa kudinsa. Aljahalu, jahilci, Allah ya kiyaye mu. To kaga imani mataki. Yanzu yau wani alkawari ne yau ɗin nan da daddare wani bai zai yi, in ya tashi ya kwanta bacci, in ya tashi sai ya karanta izu 10, sai ya kiyamun laili. Wani kuma wallahi tallahi yau shi ya sani daman baya ma tashi, da kyar ma zai tashi sallah asubahi. Kaga mataki mataki ne imani, ko ba haka ba ne ba? Wani watakila jiya Alhamis ya yi azumi, wani kuma damar rabansa da azumin nafila tun Ramadan da ta gabata. Mataki mataki ne. So a cikin mutanen duniya manzan Allah ke cewa da za a ɗauki imanin Sayyidina Abubakar a ɗora shi a sikeli ɗaya, a ɗebo imanin mutanen duniya duka a ɗora shi a sikeli ɗaya, ce wallahi la rajaha imanu Abubakar, wallahi da imanin Abubakar sai ya yi rinjaye. Mutum ne, amma yau a cikin mutanenmu akwai waɗanda suke buɗe baki su la'ance shi, su zage shi. Mutumin da Annabi ya ce ya fi kowa imani a duniya. To yanzu wannan kuma sai ya zama shine addinin daidai, saboda kai baka da wayo, saboda baka ganewa. Wani bayani kake buƙata sama da wannan? Allah mun gode maka da ka ba mu fahimta. Ahlus sunna na ƙwarai suna tsoratar da mutane daga shirka da bid'a mafi tsananin tsoratarwa. Ya zo a cikin kissa, Abdullahi dan Mas'ud ya zo gidansa da matarsa Zainab, ya ga laya a gidan shi, laya dai da ka sani. A cikin kissar ya ɗauke ta, ya fizge ta, ya ɓalle ta, ya ce antum ala Abdullahi la'agniya an shirk, ku iyalan gidan Abdullahi dan Mas'ud, wallahi ku ɗinnan kun wadata da barin shirka, babu ku ba shirka, ba shirka a gidana. Layan nan da watakila tana nan a ƙarƙashin sitiyarin motarka, Abdullahi dan Mas'ud ya ce shirka ce. Layar da watakila tana nan a ƙarƙashin filan matarka, layar da watakila kin je an baki dan mallakan miji an miki kitso da ita, da laya a kanki kina haila, da laya a kanki kina alaƙar aure da mijinki, da laya a kanki kina shiga banɗaki, wai ke burinki za ki mallake mijinki. Ai kina so ki mallake mijinki, ki zama mai ladabi da biyayya kawai, ki zama mai tsafta, mai abinci akan kari, ki mutunta shi, ki mutunta iyayensa da 'yan uwansa da danginsa. Ki fara bin Allah a matakin farko, sai ki samu mallakar miji. Amma ba su zo su haɗa ki da layu da guraye su raba ki da tauhidi ba. Wannan hadisin Ibnu Hibban ya rawaito shi da Abu Dawud, ya rawaito shi da Imam Hakim ya rawaito shi. Malamai sun yi saɓani dangane da laya ɗin. Kun san layan kala-kala ne. Akwai laya ta Alƙur'ani wanda ayoyin Alƙur'ani ne aka rubuta. Akwai laya wacce take surkulle ne kurum a ciki, wasu abubuwan ne aka rubuta. Wata layar ma fata kadangare ne a ciki, wata kuma kashin raƙumi ake dakawa a zuba a ciki. Akwai layar da ni na taɓa buɗe ta, yashi ne ma aka zuba saboda an raina hankalin wanda zai ɗaura layar. A ɗaura maka yashi don bala'i ka ta yawo da shi a wuya.
Wata tifa.
Kaga ka zama tifa kenan, sarkin jido. To layar da malamai sun yi saɓani, layar da take ta Alƙur'ani ne zalla, wasu mutanen suna ganin halaccin a iya sata in ƙur'anin ne zalla ba komai a ciki, mutum yana neman kariya ne da Alƙur'ani. Ra'ayin Abdullahi ibn Amr ibn As ne da kuma wata riwaya daga Aisha. Wasu kuma malaman cikin sahabbai irinsu suka ce sam, ko.
Ta Alƙur'anin ne bata halatta ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ko laya Alƙur'ani ne bata halatta ba. Abdullahi bin Abbas ya ce ko laya Alƙur'ani ne bata halatta ba. Da yawa daga cikin sahabbai, Uqba ibn Amir da wasu cikin tabi'ai, duka suka taɓa kan cewa ko Alƙur'ani ne aka rubuta da sunan laya bai halatta ba, kuma wannan ra'ayin shine fi inganci. Kenan laya ga baki ɗayanta haramun ne. Annabi ya ce man allaka tamimatan faqad ashraka, wanda duk ya ɗauki laya ya rataya a wuyansa to yayi shirka. Kun ga a cikin hadisin Annabi bai ce banda ta Alƙur'ani ba, ko ya ce banda ita? Bai faɗa ba. Sannan kuma akwai saddu zari'a a ciki, toshe kafar barna. Yanzu ka ba mutane dama su ɗaura laya Alƙur'anin, shine kuma dalilin da zai sa wani ya je ya ɗaura wanda ba ta Alƙur'anin ba. Sannan shi kuma Ƙur'ani ba mu shi aka yi mu je mu ta ɗaurawa mu mai da shi kemis ba. Sannan kuma idan ka ba mutane dama su ɗaura laya Alƙur'ani, za su rinka shiga cikin ƙazanta da shi. Yanzu macen da ta ɗaura laya yake kanta, aka yi mata kitso da shi, kaga duk hailarta tana tare da shi, saduwar da mijinta zai da ita tana tare da ita, banɗaki da za su shiga tana tare da ita. Yaya za a yi a ba wa mutane wannan fatawar da sunan Allah Alƙur'ani a shiga cikin wannan ƙazanta? Shi sa Ibrahimun Nakha'i Al-Kufi, Allah ya masa rahama, yake cewa su daman kanu ya karahuna tama'ima kulluha ko kulliha, duk wata laya daman ba sa so, min alqur'ani wa ghairi alqur'ani, na qur'ani da wani qur'ani gaba ɗaya ba su yadda da ita ba, ba sa daurawa. Ahlus sunna na ƙwarai su ne wanda suke tsoratar da mutane dangane da zuwa gidan bokaye, alaka da boka, tsafi, binne-binne, rataye-rataye, makale-makale. Za ka tafi Kwatano, ba za ka je ba sai ka buga wa bokanka ya baka, wai ya maka gyaran hanya. Shi kuwa na wani gilas yake da shi zai iya gano masa hanyar Kwatano? Kai ba ka fi shi wadata, ka fi shi rufin asiri, amma wai a wurinsa kake neman sa'a saboda kai ma diga ne. Malamin da ka je gidansa ka ce baka sa'a, bai da rigar kirki, rigar ka tafi tasa kyau. Bai da gidan kirki, gidanka ya fi nashi kyau. Yana cikin annakiya da dauda da datti. Kuma ka gama ya yi maka aikin, ka ɗauki 5,000 ka bashi, sai ya kusa maka sujjada. Amma saboda tsabar mahaukaci ne kai, kuma wai ka zo shi zai baka sa'ar da zai samu, za ka samu dukiya. Me yasa bai ba wa kansa sa'ar ba? Kai kullum a gidanka sai ka ci naman kaza da naman saniya, kawo tel, duk kana ci. Shi kuma duk da ka kawo masa kaji, kwana zai yana farin ciki da jin daɗi. Amma fa shi ne yake baka wai hanyar da zaka samu kuɗi saboda baka da wayo. Idan har talauci yana da zafi, me yasa bai magance wa kansa talaucin ba? Afala ta'qilun? Amma yau mutane ba su yadda su yi mulki ba sai sun je wajen bokaye, ba su yadda su yi sarauta ba sai sun je wajen bokaye. 'Yan kasuwa, wai ɗan kasuwa yau idan zai buɗe shago, wai sai ya je wajen boka ya bashi abin da zai.
Akwai masu zuwa su yi binne-binne. Kwanan nan aka kama wani bawan Allah aka makalla da rufin asirinsa da halinsa. Idan rana ta yi, duk inda ƙarfe 2 ta yi, sai ya fita. Akwai wani gidansa da yake gini kango, ba komai a ciki. Sai ya je ya cire kayansa ya yi tsirara zikitar haihuwar uwarsa, yadda ka san zaka zare biredi a leda, zikitar yake cirewa ya shiga wannan gida kangon nasa ya ta kewaya. Ba zai gamar kewayen nan ba sai an kira magarba.
Inna lillahi.
Yaya aka yi wata rana yara suna bal a gefen suna bal a gefen gidan, kayya kayya, wani yaro ya ɗirke ta, ta yi sama hau, ta tsallaka katanga. Wani kuma bai tsaya ya bincika ba, kawai ya yi sufa ta kasan yara akwai sauran ƙarfi, ba irin wannan dattijan ba ne da ya fara expire. Ya maza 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 ya tsallaka ya fada. Malam, yaro yana dira sai ya ga mutum ya ruga da gudu ratatatatatatatata. Ah, Alhaji, ya waye kai ka da gudu, kai da gidanka ne da kwangonka? Yaro ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɗauko bal ɗinsa, da ya zo bal ɗin da bai iya ƙarasawa ba kenan.
Inna lillahi.
Sai magana ta fashe a anguwa, ai wallahi Alhaji wane ne baban su wance da wane tsirara. Wasu suka ce daman muna ganin kullum sai ya zo ya shiga wurin nan. Ka duba fa, da gidansa da motocinsa da kasuwarsa da rufin asirinsa, amma boka Boka ya halaka shi.
Boka ya halaka shi.
Shi yasa malam, wallahi sharrin boka a cikin wannan al'umma wallahi ya fi sharrin dan fashi da makami.
Gaskiya.
Allah.
Gaskiya ne.
I'm very sorry to say, shi dan fashi da makami iyakaci ya raba ka da kuɗinka, amma boka ya raba ka da aƙidarka da addininka. Kwarai da gaske, karɓi kuɗinka kuma ya raba ka da addininka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je gurin wani boka ko mai bugun ƙasa ko mai gobe da nisa, fa saddaqahu bima yaqulu, ya gaskata wannan bokan da abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, to ya kafirce abin da aka sauka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi yau malam suna nan, kai daga nan zai je Kano ya sari kaya ba zai iya tafiya ba sai ya buga malamin sai ya duba masa hanya. Ko madubin dubarudu ne da shi, wallahi bai isa ya gano zuwa Kaduna ma bai isa ba.
Gaskiya.
Amma mutane malam zaka lura wato yaya aka ribace kwakwalen mutane, yaya aka ribace kwakwalen su. To duk aqidar Ahlus sunna zaka tana koran wannan guraye, layu, kambu, gidan boka, matsafa. Babu su ba sunna, ba da'awar sunna. Kuma kullum abin da take da'awa akai shine mutum ya dogara ga Allah kurin, wallahi ya ishe shi. Malam, bari in gaya maka wani abu, wallahi duk wanda yake da aƙida mai kyau, ya dogara ga Allah shi kadai, yake tashi da daddare yana sallah, yana neman tsari wa kansa da iyalin shi, yana nafilfilin da aka ce a yi azumi na nafila, wallahi ƙaryar wani boka ya ce wai zai kasara shi ko ya masa wani abu.
Babu.
Allah wallahi. Saboda kai da ka riƙe tauhidi, shi ne ya riƙe ƙarya, shi ne ke mu'amala da aljanu. Malam Jafar, Allah ya masa rahama, yau shekararsa 10 da rasuwa, cip cip 10 cip. Ya ce a Maiduguri matsafa 'yan bida'a ba irin tsafin da ba a yi mai ba.
Gaskiya ne.
An yi masa yasin mai ribas, a karanta yasin da ribas, ka gwada ka gani ko za ta yiwu a yi ribas da shi. An binne binne malam da kansu suka aiko suka gaya masa, suka ce wai kai kan wani irin tsafi kake ne da ya fi namu ne? Ya ce ba da wani tsafi illa karatun Ƙur'ani tsagwaransa da aƙida cikakkiya ta Ahlus sunna wal jama'a. Suka yi suka gama karatu, kuma sai ci gaba ake yi. Yau ba gashi ya mutu shekara 10 ba, amma yanzu yanzu nan a nan da na zo sai da ji ƙasar ɗinsa. To shine ka tsaya ka riƙe gaskiya ka huta. Na so ne ta bayanai akan wasu da abubuwa da suka shafi Ahlus sunna don mu rinka bambance a tsakanin sunna da bid'a din, to amma kuma ba lokaci. An miƙo min takarda an ce lokaci yayi. Kuma matsalar ku a garin nan ba a fara wa'azi da wuri kuma a tashi malami da wuri. In haka ne ai gaskiya ne. In haka ne gwanda a zo a fara yi tun magariba, ai ta bugawa. Duk inda aka je ƙarfe 9 sai mu yi sallar isha'i mu yi mu tafi gida. Kuma kun zo kun haɗa da wani ƙarfen kafa a gurin nan, yana ta am am am, kuma yana miƙo min takarda. To abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi da kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.